Mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah madaukakin sarki ya ce ba wanda ya kai da kowa zalunci mimman mana a masajidallahi, kamar wanda ya hana abota ma Allah a cikin masallacin nan Allah, ay yazkura fiha ismuhu, ay yuzkara fiha ismuhu, wa ambaci suna Allah a cikin masallacin ne, wasu afi kharabiha, hamma mutum yana ganin yana ƙoƙari wajen ruguza masallacin ne, ko ruguzawa ma'aniyan ko kuma hissiyan, ko ya ruguza su a matsayin ruguzawa, ko kuma ya hana a yi wani abu wanda yake na bauta Allah ne a cikin wannan masallacin ne. Allah ya ce ula'ika, waɗannan mutanen masu wannan aikin, ma kana lahum ayyadkhuluha illa khaifin, bai dace da su ba su shiga cikin masallacin ne sai lokacin da suke cikin jin tsoro. Mu ambaci abin da ake ce ma jin tsoro a wannan gaba. Allah ya ce lahum fid dunya khizyun, waɗannan mutanen suna da kaskanci tun a nan rayuwar duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma a lahira suna da azaba mai girma. A mu ambaci hukuncin falala ta gina masallacin ne daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mu ambaci yadda ya kamata a ce mutum yana kula da masallacin ne wajen tsabtace masallacin ne, wajen sanya masallacin ne turare, wajen raya masallacin ne da karatun alkur'ani da karantarwa irin ta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma fiqhu. Mu ambata cewa lalle waɗanda suke wannan aikin to su ne suke aiki wanda ya dace, wanda kuma aka gina masallaci domin yin shi. Sannan kuma duk wasu ayyuka na alkhairi ana iya ayi a cikin masallaci wanda ba su saba ma shari'a ba. Ana iya a ɗaura aure a cikin masallaci, sannan kuma ana iya a yi addu'o'i na alkhairi ko na roƙon ruwa a cikin masallaci. To shi yasa ake son mutum ya kula da tsafta a cikin masallacin ne, gakka kasance ka shigo masallaci babu tsafta gare ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku su ma suna cutuwa da abun da ɗan adam yake cutuwa. Ɗan adam yana jin wari ya cutu, ɗan adam yana jin abun da bai da kyau ya cutu, to haka su ma mala'iku. Kenan dai yayin da zaka zo masallaci, kamar yadda aya ta gaya muna, ya bani adama kuzu zinatakum inda kulli masjidin, kowane masallaci mutum zashi to ya tsabtata, ya sa tuha masu kyau sannan ya tai masallaci. To wannan shine ake so ga mutum. Sannan yayin da mutum ya shigo cikin masallaci zai samu wuri ne ya zamna, ya yi natsuwa, ba ya ta hayaniya ba, kamar yadda muke gani a irin waɗannan zamunna namu. Mutum zai shigo masallaci ku ga ana ta salula, ana ta WhatsApp a cikin masallaci da abubuwa wanda ba su da kyawu. Hayaniya da ta da hankali, wannan an hana shi. To balantana ma a cikin masallaci. Masallaci wuri ne na natsuwa, wuri ne wanda ake son mutum ya san da cewa ya zo ne domin ganawa da Ubangiji. Sannan kuma mu ambata wancan satin, idan mutum ya shigo masallaci zai yi addu'a ta shigowa masallaci, haka ma ta fita masallaci. Kan dan yayi zamna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta yin rak'o'i guda biyu kan dan mutum ya zamna a cikin masallaci. Sannan mai muktasa yake cewa wala tafutu bil julus, bayan ma ka zamna to bata kumce ba, kana iya ka tashi kai ka kenan, sai a tashi a yi waɗannan nafilolin suna da albarka. Sannan kuma a cikin masallacin ne ake ɗaukakar da suna Allah. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya yake cewa wannan fa shi yake nuna duk wani abu wanda zai zauwa domin ya raba kan hankalin mutane na gine-ginen masallacin ne kusa da kusa, wannan malamai sun hana shi. Sannan kuma suna ma umarni da a rusa masallacin nan da an ka gina su domin a raba kan al'umma. Duk wani masallaci da yake kusan masallaci wanda aka gina shi domin a raba kan al'umma, Imam al-Qurtubi ya ce malamansu sun ce a rusa waɗannan masallacin ne. To wannan kuma shine abun da Usman ibn Fodio ya ambata a cikin littafinsa na Ihya'us Sunna, cewa duk wani masallaci wanda aka yi shi domin a raba kai na masallaci na asali, to wannan masallacin ya halitta, ya cancanta a ruguza wannan masallacin, saboda ana son haɗin kai ne na musulmi, ba wai ana son musulmi ne ba su rabu. Ana son mutane su yawa a cikin masallaci yayin da aka zo wurin sallah, ba ana son a yi abin da yake guntu guntu na ba. Amma sai ka ga wani can bakin shagon sa ya aza masallaci, wani can bakin ina son aza masallaci, ko ina dai sun ɗauka suna sallah. Abin da yake ƙara ma musulunci ƙarhi, yake ƙara ma al'umma Ba neman suna ba, ba a ce masallacin wane ba, ba a ce masallacin gidan su wane ba, a'a, ana yi ne saboda Allah. Mai masallaci da ya sani da ma ba a shingina masallacin gare shi ba, da ya ji ana cewa masallacin wane, ta za shi a'a, masallacin Allah dai, daga yau a cire sunana daga wannan masallacin, ni na gina, ni na gina, amma kun ban san ma aka sunana. Malaman salaf suna aiki na alkhairi ta yadda ba su ma san a san cewa su ne suka yi aiki. To abu zai iya kasancewa gasa, sai ya kasance gidan kowa akwai masallacin ne, famikin kowa sun yi masallacin ne. To akwai abubuwan da ake da buƙata na ci gaban musulunci, ba dole sai masallacin ne ba, yayin ma musamman da masallacin ne suna da yawa a cikin gari, sai ya kasance kuma ana gina wasu wanda babu bukatuwa game da gina su. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi horo da a gina masallacin ne cikin karcuna masu girma na wancan lokacin a garin Madina. Amma kuma cikin karce guda a ce akwai masallacin na Juma'a guda uku, huɗu, biyar, kun ga abubuwa sun yawa. Wannan fa yake sa wasu ma 'yan kasuwa suna tura yaransu masallacin nai wanda ake sallah ƙarhe 1, su kuma wanda ake sallah ƙarhe 1:30 daban. Kaga kenan ya kasance kula da wannan ayar da tace a ruhe masallaci ne ran Juma'a, wannan abun bai samu ba. Allah ya sa mu dace. Kenan dai abun da ake so a cikin masallacin ne a gina masallaci da Allah, sannan kuma a rayar da shi da karatun Alƙur'ani da karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma duk wata ibada wadda take ta gari ce, musamman sallah. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce cewa walillahi al-mashriqu wal maghrib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Walillahi, ga Allah ne, al-mashriqu wal maghrib, gabas da yamma duka na Allah madaukakin sarki ne. Fa aina ma tuwallau, a duk inda kuka tafi, kuka yi gabas ko kuka yi yamma, fa thamma wajhullah, kun yi daidai da zatin Allah. Inna Allah, sani Allah madaukakin sarki, wasi'un, mai yalwar falala ne ga bayan shi, sannan alim, masani ne na dukkan komi. Malaman tafsiri sun kai kawo a cikin tafsirin wannan aya, musamman game da sababin nuzul. Wani sababi ne yasa wannan aya ta sabka? Imamu Tabari a cikin tafsirinsa yake cewa daga riwayar Jabir ibn Abdullah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sariya. Abinda ake ce ma sariya shine runduna ta yaƙi ta hita wadda babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta. To manzo Allah ya tura sariya, fa asabatna zulmatun. Jabir yake cewa sai duhu ya same mu, falam na'riful qibla, sai ba mu san inda alqibla take ba. Fasallu, ya ce gaba ɗayan mu sai muka yi sallah, wa khattu khututan, bayan kowa yayi sallah, inda yayi sallah kawai sai ya zana, sai ya zane kenan inda zai aga goshin shi sai ya zana. Yace falan ma asbahu, yayin da aka wayi sahiya, wa tala'ati shamsu, rana ta fito, to asbahat tilkal khutut li ghairi alqibla. Wannan duk inda aka yi alama ba wata alama wadda ta dace an yi ta ga inda alƙibla take. Falamma qafalna, yayin da muka dawo gida, sa'alnan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, muka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, miye hukuncin sallah wadda muka yi ta kuma ba mu dibi alƙibla ba saboda duhu wanda ya mamaye mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su amsa da wannan aya wadda Allah ya sauko da cewa walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kenan kaga sallar da suka yi sallah ce ta yi kyawu. Wannan asar ne wanda ya tabbata daga Jabir ibn Abdullah cikin tafsirin Imam Tabari alaihi rahmatullah. Umar dan ɗansa kenan Abdullahi Ibn Umar yake cewa wannan aya ta sabka ne cewa sallan nafila mutum zai iya shi ta saman kan abin hawan shi, sannan kuma duk inda dabbar shi ta fuskanta, in dabbar shi ta yi gabas zai iya sallan nafila a gabas, in dabbar shi ta fuskanci yamma shi ma zai iya shi sallah a yamma, in kudu ta yi, in arewa ta yi, cikin mota yake ko ina mutum yake, to mutum zai iya shi sallan nafila a duk inda dabbar shi ta fuskanta ko motar shi ta fuskanta ko kuma motan shi ya fuskanta. Wannan shine sababin sabkan wannan aya, inji Abdullahi Ibn Umar.
Walillahi al-mashriq wal maghrib. Sannan Imam Albani ya ka haka a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asari na uku ya tabbata daga Ikrima da Abul Aliya, suke cewa wannan aya sababin abin da yasa ta sabka shine Yahudawa sun kai kawo game da cewa wai an ɗoke alƙibla daga Baitul Maqdis, an maido alƙibla ana dibin Ka'aba. To sai suka ce ina hukuncin waɗanda suka yi sallah suna dibin Baitul Maqdis? Kenan sallar su sallah banza ta suka yi, bata yi ba, tunda dai hakan gane an maido ana dibin alƙibla. Sai Allah ya saukar da wannan aya ta cewa walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kenan wannan sallar su ta yi, babu wani abu wanda ya shahi sallar su tunda umarnin Allah ake bi. Wannan shine a tafsir, wannan shine asbabun nuzul guda uku wanda malamai suka takaita game da sabkan wannan aya. Allah madaukakin sarki yake cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, ga Allah ne gabas take, sannan kuma yammaci ma ya tabbata ga wa? Ga Allah madaukakin sarki. Fa aina ma tuwallo, duk inda kuka fuskanta, in kuka yi gabas ko kuma kuka yi yamma, fa samma wajhullah, kun yi daidai da zatin Allah, tunda umarnin ku aka yi ku yi sallah, aka ce ku dibi gabas, kuka diba, kun yi daidai. In ma yamma aka ce ku duba, kuka diba, shi ma dai kun yi daidai. To wannan Allah yake cewa inna Allah, lalle Allah wasi'un, ai Allah wasi'ur rahmatu ne bi ibadihi, Allah mai yalwar falala ne ga bayun shi, sannan alim, Allah masani ne bi af'alihim, ga ayyukan da bayu suke aikatawa, la yagibu anhu minha shay'un, babu wani abu wanda bawa za shi to face Allah maɗaukakin sarki ya san da abun da kai, in ɓoye ka yi shi, in bayyana ka yi shi, to Allah maɗaukakin sarki ya san wannan abun da kai. Idan muka ɗauki tafsirin Qurtubi Aljami' li Ahkamil Qur'an, yake cewa wa qad zahaba aksaru ahlul ilmi ila hada, malamai masu ilimi na mazhaba sun tsaye akan cewa yayin da mutum yayi sallah yana dibin wani ɓangare wanda ba gabas ba, sannan sallar tan da yayi ana cikin duhu ne, bai san inda gabas ta yi ba, to sallar shi ta yi. Yake cewa wannan shine abin da malaman suka tai da shi. Yake cewa idza salla fil gaimi li ghairi al-qibla summa istabadalna lahu ba'da zalika annahu salla li ghairi al-qibla fa inna salatuhu ja'izatun, wa bihi yaqulu Sufyan wa Ibn Mubarak wa Ahmad wa Ishaq. Wannan malaman sun tai akan cewa duk in mutum ya dibi wani ɓangare yayi sallah lokacin da ke da kwai duhu, ko kuma lokacin da ya shiga cikin ruduwa, ya rasa inda gabas take, ya dibi wani ɓangare yayi sallah, to sallar shi ta yi. Qultu, Malam Ibn Al-Qurtubi yake cewa wa huwa qawlu Abi Hanifa wa Malik, gaira anna Malikan qala tustahabbu lahu al-i'adatu fil waqti. Imam Malik shi ya ta akan cewa wannan mutumin wanda yayi sallah yana dibin alƙibla wanda ba ita ba, to ya ce idan ya ƙare sallah, in akwai lokaci aka ce mishi kai inda ka diba fa ba nan ne gabas take ba, Imam Malik ya ce to wannan mutumin ya kamata ya sake sallah. Imam Al-Qurtubi sai yake cewa walaysa zalika biwajibin, wannan ba wajibi na ba, li'annahu qad adda fardahu ala ma umira, saboda yayi yadda aka ce. Kaga ko in kai yadda aka ce, kuma in aka ce ka sake, an saka wahala. Kun ga cikin mazhaba ma wani na magana, wani kuma ya saba ma wani akan wannan magana da yayi. Malam ya ci gaba da ce muna wala khilafu bainal ulama fi jawazin nafilat ala rahilati li hadha hadis. Malamai gabaki ɗayan sun tai akan cewa saman kan hadisin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 1096 a cikin Sahih Muslim, babu kitabul Jum'a, al-imau ala dabba. Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 700, fi salati musafirina jawazu salatun nafilati ala daba haisu tawajjahat bihi. Imam Muslim haka ya fitar da shi hadisi na 700 cewa duk inda mutum yayi sallah, in dai ta nafila ce saman kan abi hawan shi, to sallah ta yi. Kai ne kake cikin motarka, zaka tai wani gari, to kana iya kai sallan nafila ka saman kan motarka. Kai ne kake saman motanka, zaka tai wani gari, kana iya kai sallan nafila saman motanka, babu wani laihi. Kai ne kake saman belo ko jaki ko sharet, za ka yi balaguro, za ka iya kai sallan nafila saman kan abin hawa, saboda hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malami yake cewa Wala yajuzu li ahadin ay yada alqiblata amidan biwajhihi min alwujuhi illa fi shiddati alkhawfi ala ma ya'ti. Babu wani ɗaya daga cikin mutane wanda zai sakin alƙibla da gangan ya ce shi wai zai dibi yamma ya sallah, kuma ya san alƙibla gabas take, ya ce to duk wanda haka nan sallar shi ta lalace, sai lokacin da ake cikin yaƙi sosai sosai. To wannan wurin fa babu ma zancen dibin alƙibla. Shine ake cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana. Lokacin da ake cikin yaƙi sosai, lokacin da ake jin tsoro sosai, kuma ga lokacin sallah yayi, saboda mahimmancin sallah, saboda girman sallah bata faɗo gare ka ba, ce ake kayi ta a halin nan da kake ciki, kana dibin gabas ko yamma ko kudu ko arewa, to zaka iya kai wannan sallah, ba a ɗauke maka wannan sallah ba. Amma da gangan mutum ya saki alƙibla ya dibi wani waje wanda ba shi ba ya sallah, sallah ta farilla, to wannan sallah idan ya yi ta ma sallah ce ba ta yi ba. Malik yake cewa waqtalafa qawlu malikin fil marid yusalli ala mahammalihi, fa marratan qala la yusalli ala zahril ba'ir faridatan wa in ishtadda marduhu. Qala Suhunun fa in fa'ala aada haka albaji, wa marratan qala in kana mimman la yusalli bil ardi illa ima'an to falyusalli ala al ba'ir ba'da an tuwaqqafa lahu wa yastaqbil al qibla. Imam Malik yana da maganganu guda biyu game da maras lahiya. Mutum na bai da lahiya kuma zai yi sallah ta farilla, sannan kuma ana saman kan abin hawa. To wannan mutumin da bai da lahiya, menene hukuncin yayi sallah bai dibin gabas? A ce yamma yake diba yana tahiya. Meye hukuncin yayi sallah yana dibi yamma, sallah ta farilla? Imam Malik magana ta farko yake cewa sallar shi bata yi ba, in ma yayi ya sake. Magana ta biyu kuma ya tayi akan cewa yana iya yin sallar shi saman abin hawa, sai dai a fuskantar da abin hawan na ya kalli alƙibla lokacin da zai kabbara ta harama, sai ya yi sallar shi saman kan abin hawa, duk inda wannan abin hawan ya fuskanta da shi, sallar farilla ga marasa lahiya kenan. Wannan kuma shine zance mai Mukhtasar Khalil ya ɗauka ya sa shi a cikin sallah wadda ake yi lokacin da ke da kwai yaƙi sosai, ko kuma ana cikin tsoro, ko kuma mutum bai da lahiya, zai iya yin sallah kuma ko ya sabko a ƙasa sai na zashi ba saboda bai da lahiya kenan ma iya ta ba shi iya sallah sama. Illa bil ardi illa bil kawfi shi ka abin hawan shi, kuma duk inda abin hawan shi ya fuskanta, ya halitta ko bai halitta ba? Mala yake cewa faqala malikun wa ashabuhu wa sauri la yattawu ala rahilatihi illa fi safar taqsuru fi misli as-salat. Imam Malik da Imam Sauri da kuma ɗaliban Imam Malik saura sun ta akan cewa balaguro in dai ba irin wanda ake ma ƙasar ne mutum za shi ba, to bai isa ba, bai halitta ba gare shi yayi sallan nafila saman ka abin hawan shi. A ƙalu sai suka ce ga hujjar su, li'anna al-asfar allati hukiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu kana yattawa'u fiha kanat mimma tuqsir fihi salat. Hujjar shi ita ce duk wani hadisi wanda ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallan nafila saman kan abin hawa, to wannan sallah ce irin wadda irin tahiyar da ake ma kasaru, to irin ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan nafila saman dabbarsa.
Wannan shine hujja ta su Imam Malik da Imam As-Sauri. Wa qala Shafi'i wa Abu Hanifa wa ashabuhuma wal Hasan ibn al-Hayy wal Lais ibn Sa'ad wa Dawud ibn Ali yajuzu at-tatawwu ala rahilatihi kharij al-Misr fi kulli safarin, wa sawa'un kana mimma tuqsira fihi as-salat aw la, li'anna al-asar laysa fiha ala at-takhsis safarin min safarin, wa kullu safarin ja'izun zalika fihi illa an yuksa shay'un min al-asfar bima yajibu at-taslimu lahu. Waɗannan malaman su Imam Shafi'i da Abu Hanifa da sauran malamai irin su Al-Hasan da Imam Lais ibn Sa'ad, su kuma duk suka ta akan cewa in dai mutum zai balaguro ɗan ƙararrame ma daga nan zuwa nan, in dai sunan shi balaguro, to ya halitta mutum ya yi sallar nafila shi saman kan abin hawan shi, babu abun da ya hana. Saboda wancan hadisi na farko bai nuna cewa dole sai irin balaguron da ake ma ƙasaru ne za a yi sallar nafila saman kan abin hawa. Malami yake cewa da haka ne hadisin ya tabbata cewa akan dole ne, to da su bai kamata ba su ambata haka, tunda dai hadisin bai nuna dole za a yi ba, to ana iya a yi sallar nafila saman kan balaguro ɗan ƙarami ma da mutum zashi. Malam ya ci gaba da cewa wa qala Abu Yusuf, Abu Yusuf sahib Abu Hanifa yake cewa yusalli fil misr ala dabati bil ima'i la hadisi Yahya ibn Sa'ad an Anas ibn Malik annahu salla ala himarin fi azqatil Madina yumi ima'an. Abu Yusuf shi kuma ya tafi akan cewa mutum zai iya sallah ta nafila a cikin garin da yake, daga Kwallamma zuwa Sabon Gari, daga Sabon Gari zuwa Lise, daga Lise zuwa ina za a ce zuwa Silma. Ya ce mutum zai iya ya yi sallar nafilar saman kan abin hawa, saboda babu abin da ya hana gashi, kuma duk inda abin hawan yake fuskanta zai iya shi sallar nafilar shi yana ima'i. Sai dai mun san lokacin da ya zo ruku'i zai ɗan yi ƙasa ko in ya zo sujada kuma ya ɗaya ƙasa kaɗan, don ba tahiya za shi duka ba ya sunkuye gaba ɗaya. To kenan dai ya halitta, in ji wannan malami Abu Yusuf, mutum ya yi sallah ta nafila saman kan abin hawa a cikin gari, sannan kuma duk inda dabba shi ta fuskanta, sai mu ce duk inda motar shi ko motan shi ya fuskanta. To wannan abin da ya ambata kenan. Wa qala Tabari, shi kuma Ibn Jarir Tabari wanda ake ce ma Shaykhul Mufassirin ko kowa ya san girman wannan malami, shi kuma yake cewa yajuzu li kulli rakibin wa mashin hadiran kana aw musafiran ay yatanaffala ala dabbatihi wa rahilatihi wa ala rijlaihi ima'an. Shi kuma kaga abin da yake cewa ya halitta da ma wanda yake taye da ƙasa cikin gari ko ba cikin gari ba yayi sallan nafila yana mai ima'i a duk inda yake. To kaga daga wanga masallaci in ka ce zaka tahiya bakin kasuwa da ƙasa, Malam Lukmanu, kana iya kai sallar nafila ka sama hayya. Ka hita daga gida ba kai sallah ta duha ba. Ibn Jarir Tabari ya ce ya halitta kana iya kai sallar ka ta nafila cikin tahiyar ka kake zuwa kasuwa. Wannan an ka sauƙi ko? Kamar dai sabon abu ne. Kana iya kai sallar nafila saman kan tahiyar ka da kake da ƙasa. Inji Imam Ibn Jarir Tabari, daga nan zuwa nan ko daga nan zuwa wuri mai nisa duka zaka iya kai. Kenan kana tai kana karatun Alƙur'ani, amma idan wani ya ce asala tahiyar shi da ƙasa. Wannan kuma shine abun da malaman Shafi'iyya suka ta akan shi da kuma sauran malamai na mazahib irin su Zahiriya. Yayin da aka samu irin wannan maganganun na malamai, A matsayinka na ɗalibin ilimi ko na malami, ba za ka ɗauki wata magana ba kaɗai ka bar wata, ka ce ni na riƙe kaza shi na nake yi, kuma duk wanda bai yi shi ba ya yi kuskure. In kai haka, kai ne kai kuskure, saboda wannan malaman sun kai matakin su yi ijtihadi. Sannan kuma babu wani nassi ingantacce na ayar Qur'ani ko na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya taranshan mas'ala, wanda ya kacewa mas'ala haka za a mata. To da akwai nassi sarihan, to babu zancen su kuma su nasu ijtihadi, sai dai kawai abi nassi na hadisi ko na aya. Amma in babu nassi, to lokacin da ne ake ijtihadi. Sannan kai idan ka ce na ɗauki Malikiya ita ce mazhabata, kuma duk wanda ya ce za a iya ai sallar nafila saman kan da ƙasa mutum yana tahiya kuma cikin gari, to wannan yayi kuskure, to kai ne kai kuskure. Ca za ka yi ka ɗauki Malikiya matsayin mazhabarka, kuma ita ce ta ce za a iya sallar nafila saman ka abin hawa ga tahiya wadda ake ma ƙasar cikinta, amma kuma duk ka rushe waɗancan maganganun na malamai, saboda duk gabaki ɗayansu malamai ne na mazahib kamar yadda muka ambata. Mazhabobin wa ba su takaita ga mazhaba guda huɗu ba, ta Imamu Malik, Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, ba su kaɗai ne ba. Mazahib sun yi guda 70. Allais ibn Sa'ad yana da mazhaba, Zahiriya suna da mazhaba, wane na yana da mazhaba. Duk wannan mazahib kuma ana yi ma Allah addini da su. Abinda ake so shine kamar da ake ta da Hausa, a gudu tare a tsira tare. Yayin da aka ambata maka nassi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisi, to shine kadai babu jayayya a cikin shi. Sannan kuma wasu malamai wanda suke da ilimi sosai irin su Ibn Taymiyyah Al-Harrani, a cikin littafinsa na Majmu'ul Fatawa ya kawo fassarar da Ibn Arabi At-Ta'i ya wannan aya, fassara ta kuskure, fassara ta rashin arziki game da wannan aya. A Imamu Ibn Taymiyyah yake cewa wannan malamin Ibn Arabi, kun san akwai Ibn al-Arabi al-Maliki, akwai kuma Ibn Arabi at-Ta'i. To shi sa malamai suke cewa idza arrafta fa'arif wa idza stankarta fa'ankir. Idan aka ce Ibnul Arabi, to shine wancan mutum ne mai kirki, malami babba. Amma idan an ce Ibnu Arabi, Ibnu Arabi, to shine Abba'i wanda yake lalatacce. Ga yadda ya fassara aya, ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, ga Allah ne gabas da yamma yake. Fa aina ma tuwallu, duk wata aqida da kuka ɗauka, duk wani addini da kuka ɗauka, fa tamma wajhullah, to kun yi daidai. Shi a wajensa kenan, idan mutum ya ce zai yi bori to yayi daidai, idan mutum ya ce zai yi kiristanci to yayi daidai, idan mutum ya ce zai yi yahudanci to yayi daidai a nashi zancen. Saboda ya ce idan ka bar addini ka takaita shi addini guda, to ka rage ma kanka falala mai ɗan karar yawa. Wannan abin da ya fassara ga wannan aya kenan. Kuma shine malaman asha'ira suka ɗauka na cewa Allah yana ko'ina, saboda aka ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ka gani ko? Kenan sun nuna wai Allah yana ko'ina. Wannan ita ma aqida kuskure ce. Allah madaukakin sarki yana sama, sama ta bakwai, saman kan al'arshen sa. Allah ya ce ilaihi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu salih yarfa'u. A amintum man fis sama'i, wane ne yake sama? Allah. Wata baiwa ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta yi mai gidanta banna, ya ce sai ya kashe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ke ina Ubangiji yake? Tace Allah yana sama. Manzo Allah ce ka intar da ita, to ita mumina ce. Kaga idan da kuskure ta ambata, da manzo Allah ya ce kuskure naki, Allah na ko ina. To manzo Allah bai ambata haka ba, ya ce ka intar da ita, ita mu'mina ce. Kaga an tabbatar da ita game da abun da ta ambata na cewa Allah na sama. Allah yake cewa inna Allah, lalle Allah wasi'un alim, Allah mai falala ne ga bayinsa, Allah shi muna falala, alim, Allah masani ne da duk abun da bayi suke aikatawa. Sai Allah ya ce
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, Allah ya ce kuma suka ce Allah madaukakin sarki ya riki dan da, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah a doka dan da, bal ba haka ba, lahu ma fis samawati wal ard, Allah shine yake da duk abun da yake sama da abun da yake ƙasa, kullun lahu qanitun, kuma dukkanin gaba ɗayan abun da yake sama da ƙasa suna yi ma Allah da'a ne. Badi'us samawati wal ard, Allah shine ya ƙaga sama da ƙasa. Wa iza qada amran, yayin da Allah madaukakin bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allahu anna yufakun. Wannan shine sababin sabkan wannan aya ta waqalu tahazallahu walada. Suka ce Allah ya riƙi ɗan ɗa, su mutane wanda suke Yahudawa, saboda suka ce Uzairu ɗan ɗan Allah ne, Nasaru suka ce Almasihu ɗan ɗan Allah ne, mushrikan Makka Larabawa su kuma suka ce mala'iku ɗiya ne mata na Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah ya riƙi ɗan ɗa. Allah yake cewa takadu samawati yatafattarna ko wa tanshaqqul ardu wa tahirrul jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullum man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda ko laqad ahsahum wa addahum abda. Kaga abin da Allah madaukakin sarki ya ambata muna, sama da ƙasa suna ƙoƙarin rugujewa su tarwatse a dan girman wannan magana ta cewa an jingina ma Allah madaukakin sarki ɗan ɗa. Kai ɗa Adam, kai ne kake da buƙatar ɗan ɗa saboda in ka kai wani matsayi ya kama maka. Amma Allah Maɗaukakin sarki kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci Allah yana cikin yin aiki ne, babu zancen cewa ya riƙi ɗan ɗa. Ɗan ɗa bai tabbata ba ga Allah Maɗaukakin sarki. Malaman tafsiri wasu sun tayi akan cewa, musamman malaman fiqh kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake ka, sun tayi akan cewa ashe duk wanda ya ɗoki ɗan ɗan shi matsayin bawa, to wannan ɗan ɗan ya shi ya intu. Ɗan ɗan mutum ne yana bawa sai ya so shi, to da so shi kawai ya intu, saboda Allah ya kore makan shi ɗan ɗa, sai ya ce mi kullun lahu qanitun, dukkanin bayu sun kasance masu yi ma Allah ɗa'a ne. Kenan kaga uban mutum bai kamata ya kasance ɗan ɗan shi bawan shi ne ba. An gane, Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka akan riƙon ɗa. Imam Ibn Kasir ya ce, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A haɗa da wannan aya, to suna raddi ga mushrikai, suna raddi da Yahudawa, suna yi raddi da Nasaru waɗanda suka jingina ma Allah cewa yana da ɗiya. Allah Maɗaukakin sarki ba bai aihu ba, sannan kuma ba a haife shi ba. Lam yalid wa lam yulad, bai da ɗan ɗa, bai da uba, bai da kowa, bai da farko, bai da ƙarshe. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bal Ba haka ba, lahu ma fis samawati wal ard, duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa to mallakinsa ne, sannan suna cikin tasrifi na Ubangiji. Kun ga sai aka ka kalmar ma wadda tana nuna umumi, kamar da Asidi yake cewa ko Malam Laziz, wa al tufidul jam'i fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi wa ma wa man tufidani ma'an kullul umumi ya ukhayya fasma'i. Kaga akwai ma cikin al'umum, da an ce ma to komi ya shiga ciki. Ballahu ma fis samawati, duk wani abu wanda yake a sama, kuma sai aka kama wanda take nuna abun da bai da hankali, saboda abun da bai da hankali yayi abun da ke da hankali yawa, to sai aka kama. To wannan ma ta nuna duk abun da ke da hankalin da ma wanda bai da duk ya shiga ciki. Abun da yake sama mallaka Ubangiji na, abun da yake ƙasa mallaka Ubangiji na. Ba haka ba ma, kullun lahu qanitun, dukkan su suna yin kunuti, dukkan su suna biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, ko sun so ko sun ƙi, suna yin sujada ko saka ce walakin la tafqahuna tasbihahu, komi yana yi Allah da'a, ko ya so ko ya ƙi yana yi. In ya so rana ta hito yanzu kaga ba za ta hito ba, to ya ma Allah biyayya akai yin hankuri ganin cewa gobe ta yi. Ai wani zai ce kamar ma gobe ta yi, ya isa ya kata, bai isa ba, zai biyayya ganin cewa sai ta yi, sannan zai iya yin abun da ya so ya yi kuma tare da iko na Allah ya bashi dama zai iya wannan aiki. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa badi'us samawati wal ard, ba haka ba, Allah ma shine ya ƙaga sama ya ƙaga ƙasa bigairi shakal sabiq, ba tare da ya ga desan kinta da wani ba. Ai duk wani abu da za a yi sai an ga irin shi ne sannan za a iya a yi irin shi. Ko to Allah bai gani ba da kowa, shi ake bigairi shakal sabiq, kai sai kaga kaza sannan za ka iya kai irin shi. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaga sama da ƙasa, aka ce fi sittati ayyamin sun mastawa alal arsh. Ka dibi girman sama, baka taɓa ja an ce ta ruguje ba. Haka ƙasa ba za ka iya takawa ba ta yi ciki ko? Haka aka ambata ko? Komi girman mutum, komi girman kanshi, walan tablugh innaka lan takhriqal arda walan tabligal jibala tula. Kaga ƙasa komi ƙarfin mutum bai iya tattake a ce ya tattake. To Allah shine ya ƙaga sama da ƙasa. Ka ko wanda ya ƙaga sama da ƙasa bai cancanta ba a ce yana da ɗanɗa, bai halitta ba a ce ya riki ɗanɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsira, Allah Maɗaukakin sarki ya girmama akan ɗaukar ɗanɗa. Allah yake cewa shine ya ƙaga sama da ƙasa. Wa iza qada amran, yayin da Allah yake son ya hukumta wani lamari, yayin da Allah yake son ya hukumta wani abu, duk abin da Allah ya ga damar yayi, fa inna ma sani dai ya ƙulu lahu, yana cewa ga wannan abun ne da ya nufi yayi, kun fayakun, kan dan ma kun kafin kin ta samu don masan na wannan abun ya kasance. Kawai na an kawo mana misali ne ta yadda hankalinmu zai iya ganewa, amma Allah madaukakin sarki yana iya yi duk abun da ya ga dama, duk abun da yake so. Wannan kalma ta kun bata ma kasance ba. To kaga wanda zai iya shi wani abu cikin kun baya kunu, to kaga shi ya kamata ka roƙa lokacin da kake cikin tashin hankali ko damuwa ko son wani abu gare shi. Ca aka yi kun faya kun, to ban ga wani abu da za ka so ba gare shi, kuma shi ya ce ka roƙe shi. Wa ƙala rabbukum du'uni astajib lakum. Kana da wata buƙata ka tashi ka ce ya kai wanda yake yin kun faya kun, ka biya mini wannan buƙata. Sai ko kaga abin da Hausa suke cewa dare ɗaya Allah ke yi wani iri ne, Balarabe ko? To, Bature, yadda suke cewa sai kaga an tashi kawai ka kasance cikin annashuwa. Allah ya sa mu dace. To duk wanda yake wannan abun, Allah Maɗaukakin sarki shine ya cancanta ka roƙa, shi ya cancanta ka yi ibada dan shi, shi ya kamata ka maida hankali wajen yi mabauta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa aya ta gaba.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya kadhalika qala alladhina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Allah yake cewa wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda ba su da ilimi suke cewa laula yukallimuna Allah, wai shin me yasa Allah madaukakin sarki bai yi muna magana ba akan cewa tamkar wannan zancen da suka ambata, qala allazina min qablihim, waɗanda suka gabace su haka su ma suka ambata, misla qaulihim, irin wannan zancen da su ma suka yi, tashabahat qulubuhum, Allah ya ce zuciyoyinsu sun yi daidai da daidai wajen gayin abun da yake na cewa ne aka aya ko kuma aka hujja da take nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan saƙon Allah na. Allah ce qad bayyana ayati, haƙiƙan mun nuna ayoyinmu liqaumin yuqinun, da waɗanda suke da yaƙini. Malaman tafsiri wasu ta akan cewa waɗanda ake nuhi a wannan aya su ne Yahudawa, wasu kuma daga cikinsu akwai Ibn Abbas da Mujahid. Imam Mujahid shi ya tafi akan cewa Nasaru ake nuhi, a Imam Rabi da As-Suddi da Qatada Ibn Dama Suddisi Al-Basri yake cewa su ne mushrikai na Larabawa. Kun ga duka an haɗe su gabaki ɗaya an ce su ne ake nuhi da alladina la ya'lamun, waɗanda babu wani ilimi akan su ne jahilai Yahudawa, jahilai Nasaru, jahilai waɗanda suke mushrikai na nawa na mutanen Quraysh wanda suke a garin Makka. Sun ka ce laula yukallimuna Allah, ai hal la yukallimuna Allah bi nubuwatika ya Muhammad fa nu'minu bika. Wai shin me yasa Allah bai yi muna magana bai ce muna kai kai ne annabinsa? An gane ko? Ai an ambata a cikin suratul An'am cewa mutane duk wani abu da aka yi ba za su yi imani ba, duk wani abu da za a yi musu ba za su yi imani ba, ko mala'iku za su sabkowa sahu-sahu ba za su yi imani ba, komi ake ba za su yi imani ba, sai wanda Allah ya ga damar ya yi imani to shine yake yi imani. Allah ya tabbatar da mu akan imanin mu. A suke cewa me yasa Allah bai ce muna kai kai ne annabinsa ba, ya sabko mu ambata wancan lokacin da ya wuce cikin suratul Isra'i ko Allah ya zo au mala'ikatu qabila, ko mala'iku su zo sahu sahu su ce mana kai kai ne annabi, kai kai ne annabi, kai kai ne annabi, sai mu yi imani. Ka ko idan an ka sabko mala'ika, mala'ika ba aljani ba, aljani ɗan adam zai gani ya ruga, ba ma gani aljani ta siffar shi ta aljani, wani abin tsoro za a gani mutum ya ruga da gudu, to yana da an sauko mala'ika. Suka ce auta atina aya, ko kuma wata aya ta zo muna akan cewa kai annabi Allah ne, irin yadda aka saba koma annabi Salo taguwa, irin yadda aka ba Annabi Musa sanda, irin yadda aka ba annabi Isa mu'jiza yana tayar da matacci, irin yadda aka ba wane kaza wane kaza, to kai ma ka zo mana da wata aya wadda take nuna cewa lalle kai manzo Allah ne. Kun gani ko? Shine duk mushrikai suke yi akan cewa wai sai in akwai wata alamar da za ta nuna musu cewa ga abun da yasa shi yake manzo ɗaya za su yi imani da shi. Allah yake cewa kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim, ai irin wannan zancen da suka yi to shine waɗanda suka gabace su su ma suka ambata. Mu ambata a wancan sati da ya wuce cewa Yahudawa sun ce za su ga Ubangiji, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba mu imani suka ce ma Annabi Musa sai mun ga Allah kirikiri. To kaga ganin Allah kirikiri ko ba zai yi ba. Annabi Musa ya ce min rabbi inni ana anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu takkan wa harra Musa saika. Kaga shi ma haɗuwa yayi ya suma. Da haka idanuwa a nan duniya ba za su ga Ubangiji ba, sai dai a lahira insha Allahu za mu ga Ubangiji. Wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Allah ya sa mu kasance a cikin su. Allah yake cewa tashabahat qulubuhum, zuciyoyinsu sun yi daidai da daidai da na da da na yanzu. Shi yasa malamai suke da wani abu da suke ce ma al-kufru millatu wahida, kafirci milla ce guda, duka ɗaya na, da kafiri na Makka, da kahiri na Tawa, da kahiri na Amerika, da kahiri na Jamus, duka iska na, duka ɗaya suke. Da malamai suka ambata a nan cewa tashabahat qulubuhum, zuciyoyin shedanu sun yi daidai da daidai da na da na yanzu. Dakka wahal da kanka. Malam Allah ya shi malam Shehu duka ɗaya ga bakin shi muka ji wannan kalma yake cewa al-kufru millatu wahida, ta kafirci ne da shegantakanci da bid'a, yace to duk milla guda suke, duk abu guda ne suke yi. Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa menene alwajhu tashabuh tsakanin mutanen da da mutanen yanzu a wancan lokacin da ma na yanzu wajen kafirci da Allah yake cewa tashabahat qulubuhum, zuciyoyinsu sun yi daidai da daidai. Daga cikin abin da ya ambata a taƙaice ya tafi akan cewa dukkaninsu kafurai ne na da da na yanzu, kuma sun kafurce ma Allah, sun kafurce ma abin da manzanninsu suka zo da su. Da haka aka ce tashabahat qulubuhum. Kaga kafurci duka idan aka kafurce ma Allah, in mutunan Madina yayi ko mutunan ta duka ɗaya na. Sannan kuma wajen butulce ma abin da manzannin suka zo da shi, shi ma yace wannan wajahi ne na tashabuhin zuciyoyin suna daidai da daidai. Sannan tashabuhi na uku shine kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Arran wannan abun ga da ke da ko cikin zuciyarsu ne ake ce mata lamba ko tsatsa. To wannan shi ma wajahi ne na tashabuhin kafuran da da kafurai yanzu. Babu wani wanda abun da ya bambanta su. Duk kaga abun da kafuran da suka yi kace na yanzu ba za su iya ba, a sai in ba su samu dama ba za su iya. Tunda yanzu abun da ake yi an ga Fir'auna abun da ya ko, to wasu kun ga abun da suke su kuma tana yiwa ma a ce ya wuce haka, saboda shi ma akwai abun da bai sani ba, amma yanzu kuma kafurai sun kirkira shi. Allah ya tsare mu. To Allah yake cewa tashabahat qulubuhum, zuciyoyin kafirai na da da na yanzu duka sun yi daidai wajen kafurci, sun yi daidai wajen nuna cewa ba za su yi imani ba sai an kawo musu wata aya, ko kuma Allah ya yi magana ya ce shi annabi wai shi ne ya aiko shi, sai Allah ya sauko ya ce ni fa ni ne na aiko shi. To kaga ko an samu matsala. Wannan shine abin da Imam Sa'idi ya ambata a cikin tafsirinsa a Tafsir Karimur Rahman. Allah ce qad bayyana al-ayati, haqiqan mun bayyanar da ayoyinmu, ba aya ma guda ba, ayoyinmu da yawa Allah ce mun bayyana wanda suke nuna cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam manza Allah na. Shaida shine Allah ke cewa Muhammadur Rasulullah. Allah ce Muhammadu manza Allah na. Sai kai ka zo ka ce ba za ka raida ba sai an baka wata hujja wadda ta ce shi manzo na. To ka ɗauki tashin hankali da rikicin duniya ka azama kanka. Allah yake cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran. Zamu zo ko? To shikenan, bismillah. Inna arsalnaka.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah madaukakin sarki yace inna arsalnaka, hakikan mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, bashiran mai bushara ga muminai, wa nadiran mai gargaɗi da waɗanda suka ƙi su bi annabi Muhammad. Wala tus'al an ashabil jahim, ko wala tas'al an ashabil jahim, ko wala tus'alu an ashabil jahim, ba za a maka tambaya ba game da waɗanda suke su ƴan wutana. Wala tas'al an ashabil jahim, kai kuma garka yi tambaya game da wanda Allah ya hukumta cewa su ƴan wutana. Allah madaukakin sarki yake cewa qad bayyana al-ayati, haqiqan mun nuna ayoyinmu wanda suka nuna cewa kai manzon sana, liqaumin yuqinun, da waɗanda suke da yaqini da waɗanda suka bi Allah. Allah ce inna arsalnaka, haqiqan mu aiko ka. Kaga sai aka ka kalma inna. Wannan kalma kuma ita ce waɗanda suke cewa wai Allah biyu ne ko kuma Allah salus salasa ne suke amfani da ita domin cewa Allah ba guda ne ba. Wai kaga Allah ce inna mu, ai ko Hausa ma da Hausa mutum na iya cewa mu, mutum guda amma sai ce mu muka yi kaza.
Kaga da shi dawa shi kaɗai ne ya ce mu muka yi kaza. To balantana ma Allah madaukakin sarki, shine malaman nahawu suke ce ma siffa ta mu'azzam nafsuhu ko tace inna, Allah ya ce lalle mu, kuma sai aka inna aka ƙara ƙarfafa ta, aka yi mata taukidi, lalle mu ne. Allah ya ce arsalnaka, muka turo ka, kaiwa kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bil haqqi, mun turo ka ne da gaskiya. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da alhaqqu a nan shine al-islam, inna arsalnaka bil Islami. Wasu suka ce a'a, alqur'ani ake nufi, inna arsalnaka bil qur'ani. Wasu suka ce ba duk haka ake nufi ba, su ma suka kawo wasu ma'anoni suka aza ga wannan kalma. Kamar yadda muka sani, Imam Ibn Taymiyyah a cikin usulul tafsir kinsa yake cewa yayin da ma'anoni suka zo suka ɗauki aya guda ko suka ɗauki jumla guda, to ana iya duk baki ɗayan ma'anonin azama wannan abun da su. Muna iya mu ce inna arsalnaka bil islam, inna arsalnaka bil qur'an, wannan duk baki ɗayan shi fassara ce wadda ta yi. Allah ce mu muka turo ka a matsayin manzo, sannan kuma mun turo ka da gaskiya, bashiran, wanda yake mai bushara. Bushara shine ga abun da yake nagari, idan ka yi imani za ka shiga aljanna. Wa nadiran, sannan mai gargaɗi, yayin da kake imani to kuma akwai wuta. Allah ya yi tanadin aljanna da wuta, aljanna akan wanda suka yi ɗa'a, Allah ya sa mu a ciki, wuta akan wanda suka saba, Allah ya sa ba mu a ciki. Allah yake cewa wala tus'alu an ashabil jahim, sannan kuma ba za a tambaye ka ba ga wanda suke su ƴan wuta ne, su ma'abuta jahim ne, wanda suka mutu suna kafirci, ba za a tambaye ka ba ya aka yi suka shiga wuta, babu tambaya akan ka, saboda kai ka ba da abun da aka ce ka ba da. Ko wanda suka so, faman amana, faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur, wanda yake so zai yi imani, wanda yake so ya kafirce. Sai ce inna a'tadna lil kafirina ko jahannama, haka ne. To kaga an yi tanadin jahannama ga kafirai. Duk wanda ya ma Allah da'a to zai kasance aljanna ce makomashi, Allah ya sa mu kasance a ciki. Wannan bushara shine duk abin da zai faranta rai. Allah madaukakin sarki yake cewa mu mun turo ka mai yin bushara. Wa yake bushara? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisi yake cewa bashiril masha'ina fi zulmati bin nur tamma yawmul qiyama. Wanda suke tahiya cikin dufai domin tafiya masallaci, to a musu bishara da haske cikakke ranar tashin kiyama. Kaga bishara shine mi? Shine haske cikakke a ranar tashin kiyama, wanda yake taya masallaci cikin duhu, ba wanda ake as-salatu khairun minan nawmi ba, yana shawo bargo ya ce sai akwai, ko ya ce kai bara a jima, ko da yake juya ko rana ta hito. Wannan babu shi a cikin wanda aka yi ma bishara. Bushara ana bushara da abu nagari. A zaka a ce maka matarka ta aihu, to shine bushara. A zaka a ce maka an ko bushara cewa za ka wani ai ko ba ka da walla, wannan suna da sujudu shukr. Ga amma sai kuwa kan ke gani, sai ai kuwa sannan ayi sujada. Duka mun ɗayi zance, Allah ya gafarta muna. To sannan kuma wa nazira, sannan kuma manzai yana gargaɗi duk abun da ya zo da shi in ba a yi imani ba, to ana mutu hannunka mai sanda akan ca lahira akwai matsala. Wala tus'al, ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim, akan waɗanda hukuncinsu shine shiga wutar jahim, akan me ya kai su cikin wuta. Kai ba matsala akan abun da ya kai su, abun da ka zo ka isar da shi shine saƙon Allah, to ka isar da shi. Su da ba su yi imani ba su suka yi sani. Allah ya gafarta muna, Allah ya karfafar da mu akan ayyuka nagari, Allah ya ba mu ruwa masu albarka.
Allah ya gafarta mu iyayenmu da suka gabace mu, masu wannan gidan Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suke kula da doki-doke Jabir Ismail da sauran jama'a ga sunan Abdulaziz, duka Allah ya saka da alkhairi. Mu da muke zawa wajen saurare, Allah ya saka mu da alkhairi gabaki ɗaya, Allah ya biya mu bukatunmu na alkhairi. Wanda dan uwa wanda ya ɗauki wannan sa karatun a cikin gidan rediyo Murya Adar a gobe karhe 10 zuwa 11 na sahe, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa mu dukiyar shi albarka. Wannan gidan rediyo Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafa da su akan aikin su, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya tsare mu da dukkan shari, Allah ya haɗa mu duk abin da yake alheri na. Sai sati na sama na gaba insha Allah za mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.